Kaga su a irin tasu fahimtar ba su gane cewa shi gwamna ko shugaban ƙasa haƙƙinsa akan dukkanin al'ummar da yake jagoranci bane. Su wataƙila ma suna tunanin haƙƙinsu yana kan iya mutanen da suke jam'iyya da shi sa ma suke tunanin su koma APC a yanda suke faɗa, domin su samu romo daga federal government. To kaga wannan abun sun ƙara tabbatar da shi akan wannan yunkurin da suke cire deputy gwamna.
To ai suna ganin
Idan har gwamna ba za ka yi aiki da deputy gwamna ba saboda bambancin jam'iyya, to kaga baka gane ma tsarin aiki da shi kansa mulkin ba. Domin shi ai mulki ba jam'iyya ke yin mulki ba, ai gwamna ke yin mulki, mataimakin gwamna ke yin mulki. Ko a wata jam'iyya mutum yake, ba ruwanka da shi, ku yi aiki inda aikinsa ya zo, ku yi aiki tare da shi, inda yake ba aikinsa ba, kai ka je kai aikinka. Idan kun zo za ku shiga meeting ɗinku na siyasa, sai ku je ku yi harkar ku. Misali kaɗan da zan bayar yanzu a nan shine, da aka zo za a yi zaɓen shugabanci na jam'iyyar APC wanda aka yi 50-50 tsakanin wannan ɓangare na gwamnati da kuma ɓangaren waɗanda suka sami garaɓasa suka shigo masa, ai kaga deputy gwamna bai je ba, duk wanda yake tare da deputy gwamna bai je ba, saboda wannan harka ce ta jam'iyya. Amma an zo harka ta gwamnati, yau a ce za a shiga council ko wani abu mai kama da haka, dole deputy gwamna ya je, domin a dokar da ta baiwa gwamna dama ya zama gwamna kuma ya yanke hukuncin da yake yankewa, ita ta baiwa mataimakin gwamna da dama kuma ya bada gudunmawa da contribution da ya kamata ya bayar. A harkar siyasa, in za su yi harkar siyasa su sai a je a yi siyasa, babu deputy gwamna a ciki. Mu yanzu da muke harkar siyasa, mu ba muna da deputy gwamna ba tunda layin mu ɗaya da shi. Kaga kuma ai ba za mu kira yanzu Abba da ya fita daga cikin mu ya mana butulci mu ce, "Abba, zo ka ji abin da muke ciki akan harkar siyasar mu" ba. A sai mu ce, "Mai girma gwamna, ka ji, Allah ya baka sa'a." Amma in ka ji mun yi magana akan mai girma gwamna yanzu, sai idan mun duba ɗaya daga cikin irin hanyoyi da suka fi guda 1000 wanda muke ganin cewa ya gajiya ko ya kasa ko kuma ya kamata ya sama da abin da yake yi, a nan sai mu yi magana, domin ko da ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba. Duk inda ka ga an yi wata magana da shafi Abba, mai jama'a suke cewa? Falle ɗaya ce. Wannan maganar da mutane suke faɗa, in Allah ya so yadda suna faɗa ne da bakin mala'iku, kuma sai ta tabbata. Sannan ba a APC yake ba, ai a APC yake yanzu. APC ya koma Gandujiya ko ba ita ya koma ba? To ita APC Gandujiyar ba ita muka kayar bane a 2023. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Aliyu, wannan yunkuri ba wani abu bane illa aiki irin na siyasa wanda a turanci ake ce masa witch hunting. Domin dai shi wannan mataimaki na gwamna na jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo, mutum ne da aka zaɓe su tare da mai girma gwamna akan tikiti guda ɗaya, wanda yanzu shi mai girma gwamna ya bar jam'iyyar NNPP, ya bar tsarin Kwankwasiya, ya bar platform ɗin da al'ummar jihar Kano suka zaɓe su, ya koma APC. To kuma shi yanzu deputy gwamna da bai bi shi ba, yanzu ake ta ƙoƙarin a ga an yi wani bita da kulli domin ganin cewa an raba shi da kujerar da al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi ya hau kai. Abin da yasa na faɗa haka, saboda duka wayannan zargi da suke faɗa ba zargi ne na abin da suke cewa shi mai girma deputy gwamnan ya aikata daga lokacin da shi mai girma gwamna ya fita daga cikin jam'iyya ba. Abu ne da yake an yi shi a kodin da suke faɗa tun a baya, kuma gwamnatin nan ita ce dai a ciki, ba su ta ɗauki wani mataki ba, ba su yi komai ba, ba su fito da tuhumar ba, ba su ce komai ba, sai a yanzu suke fitowa da wannan tuhuma. Saboda haka mu a wajen mu ba ma kallon wannan tuhuma ta a matsayin wata mai tasiri ko kuma wata tuhuma wadda take ta gaskiya. Muna kallon ta ne kawai a matsayin 'yan majalisunmu, kama daga kan shi kansa speaker zuwa raguwar 'yan majalisun da suke goya masa baya, cewa sun riga sun zama abin da ake cewa kawai 'yan amshin shata. Abin da shi mai girma gwamna yake buƙata su yi kawai shi suke yi, kuma dukkaninsu sun tabbatar mana da cewa ba sa iya duba baya, kuma ba sa iya duba meye zai iya faruwa a nan gaba a rayuwa, domin duk gabaki ɗinsu beneficiaries ne wanda suka amfana da wannan tsari namu na Kwankwasiya. Da yawan su, kamar yadda dan uwana ya taba faɗa, idan ka bar sakashin kansu ka ce su je su siyasa, wasu su ba su wuce mataki na kansiloli ba, wasu su ba za su iya wuce mataki na yan majalisa ba. To amma yanzu Allah ya kawo su gaba, wasu a cikin su ma sun zama shugabannin majalisa, gashi na har sun zo ana amfani da su domin cin zarafi da mutuncin masu mutunci. Wannan duka tsari ne na siyasa.
To wasu suna ganin cewa in dai kuna kallon kamar bita da kulle ake yi wa shi mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, shi me zai hana ya sauka daga kujerar mataimakin gwamnan ya ba da guri, tunda shi a matsayinsa na dan jam'iyyar NNPP bai bi gwamna jam'iyyar APC ba? Baka gani za a ci gaba da zama ne ta jiya ta jiya, ko kuma a ce zaman doya da manja tsakanin su?
To ai babban abin dubawa ma a nan shine wani dalili ma ake da shi da za a ce shi deputy gwamna ya sauka. Ai zaɓen sa aka yi, shi ba naɗa shi aka yi ba. Kai yau ko da gwamna naɗa mutum ne, idan har mutum bai yi ne ya sauka ba kuma gwamna bai ci masa ya fita ba, sai ya zama sai ci gaba da aiki, domin al'umma za ka yi wa aiki.
To amma kana ganin aikin zai yi tsakanin gwamna Abba da kuma Kwamar Aminu Abdulsalam, tunda su tun farko wasu daga cikin jami'an gwamnati suna gani Kwamar Abdulsalam na daga cikin waɗanda suka rura wutar rikici tsakanin Kwankwaso da Abba, har ta sa ma shi Abban ya fice daga jam'iyyar APC?
Daga jam'iyyar NNPP?
Duk wannan zarge-zarge ne da mutane suke yi waɗanda suka aikata wa al'umma laifi. Duk sanda ka aikata wa mutane laifi, dole sai ka nemo wasu dabaru da zaka zo ka ce ba kai ne mai laifi ba, wani ne. Amma duka wannan abin da suke faɗa da duk ba san da shi ba, sai yanzu za su fito da shi. Sannan kuma idan har shi mai girma gwamna ya gane cewa me kujerar gwamna take nufi, ai ya san kujera ce da take tana da tsari na constitution da ya kafa ta, ya kuma san cewa akwai tsari na constitution da ya kafa kujerar mataimakin gwamna. Saboda haka bambanci irin na jam'iyya ai ba zai zama dalilin da zai shafi gudanar da aikin gwamnati ba, sai dai dama idan ita kanta gwamnatin ba ta aiki ne based on objective abubuwa da ayyukan da suka kamata ba, sai based on soyayya. Saboda in kalla ko dalilan da suke faɗa cewa shi ne sa suka bar jam'iyya, ai sun ce sun bar jam'iyya ne sun koma APC saboda gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta samu damar da za ta yi wa Kano aiki. Kaga su a irin tasu fahimtar ba su gane cewa shi gwamna ko shugaban kasa haƙƙinsa akan dukkanin al'ummar da yake jagoranci ba ne. Su wataƙila ma suna tunanin haƙƙinsu yana kan iya mutanen da suke jam'iyya da shi sa ma suke tunanin su koma APC a yanda suke faɗa, domin su samu romo daga federal government. To kaga wannan abun sun ƙara tabbatar da shi akan wannan yunkurin da suke cire deputy gwamna.
To ai suna ganin
Idan har gwamna ba za ka yi aiki da deputy gwamna ba saboda bambancin jam'iyya, to kaga baka gane ma tsarin aiki da shi kansa mulkin ba. Domin shi ai mulki ba jam'iyya ke yin mulki ba, ai gwamna ke yin mulki, mataimakin gwamna ke yin mulki. Ko a wata jam'iyya mutum yake, ba ruwanka da shi, ku yi aiki inda aikin sa ya zo, ku yi aiki tare da shi. Inda yake ba aikin sa ba, kai ka je kai aikin ka. Idan kun zo za ku shiga meeting ɗinku na siyasa, sai ku je ku yi harkar ku. Misali kaɗan da zan bayar yanzu a nan shine da aka zo za a yi zaɓen shugabanci na jam'iyyar APC wanda aka yi 50-50 tsakanin wannan ɓangare na gwamnati da kuma ɓangaren waɗanda suka sami garaɓasa suka shigo masa. Ai kaga deputy gwamna bai je ba, duk wanda yake tare da deputy gwamna bai je ba, saboda wannan harka ce ta jam'iyya. Amma in an zo harka ta gwamnati, yau a ce za a shiga council ko wani abu mai kama da haka, dole deputy gwamna ya je, domin a dokar da ta baiwa gwamna dama ya zama gwamna kuma ya yanke hukuncin da yake yankewa, ita ta baiwa mataimakin gwamna da dama kuma ya ba da gudunmawa da contribution da ya kamata ya bayar a
To amma ba zai iya zama cewar shi gwamna ba shi da sirri ba kenan, in dai zai iya zama da deputy gwamna a zauna irin waɗannan zama a yi a rufe ƙofa, ba zai iya zama kamar babu tsaro a cikin tsarin ba, tun da watakila tun da ya raba gari da Kwankwaso?
Kaga Malam Aliyu, abin nan gida biyu zaka raba shi: akwai siyasa, akwai mulki. Ita siyasa a ita ne ake yin kulle-kulle, a nan ne kake son sirri, ga tsarin, ga strategy ɗin cin zaɓe, ga sauran abubuwa. Amma shi mulki shi kuma transparency ake so a yi, so ake ka yi shi a buɗe, kowa ya san me ake ciki, da kai da ni da ɗan uwana da yake garin Kurugu da wanda suke a garin Kafin Mara Katogi a Dawakin Tofa, kowa so ake ya san me gwamnati take ciki. Saboda haka ni na wani sirri a tsarin tafiyar da gwamnati, to cuta za ka yi ko sata za ka yi ko wani makirci za ka kulla wa jama'a? Ai a harka ta gwamnati babu sirri. Harka ta gwamnati ma fito da ita ake. Kana ji ma akwai rating da ake da shi. In ka je ka duba abubuwan harkar open government partnership, akwai ma rating da ake wa gwamnati na level na transparency su, wanda wannan ma har yana attract musu wasu grant funding idan har suna zama transparent. Saboda haka mun zancen kuma wani sirri a harkar siyasa, in za su yi harkar siyasa su sai a je a yi siyasa, babu deputy gwamna a ciki. Mu yanzu da muke harkar siyasa, mu ba muna da deputy gwamna ba tunda layin mu ɗaya da shi. Kaga kuma ai ba za mu kira yanzu Abba da ya fita daga cikin mu ya mana butulci mu ce, "Abba, zo ka ji abin da muke ciki akan harkar siyasar mu" ba. A'a, sai mu ce, "Mai girma gwamna, ka ji, Allah ya baka sa'a." Amma in ka ji mun yi magana akan mai girma gwamna yanzu, sai idan mun duba ɗaya daga cikin irin hanyoyi da suka fi guda 1000 wanda muke ganin cewa ya gajiya ko ya kasa ko kuma ya kamata ya sama da abin da yake yi, a nan sai mu yi magana, domin ko da ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, ai muna da haƙƙi.
To amma kuna gani cewar za ku iya kai gwamnatin Abba ƙasa kuwa, tunda ana ganin cewa ta haɗe da jam'iyyar APC, ana ganin su ma 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ɗin nan suna da kumbar susa da za su iya bawa shi Gwamna Abba gudunmawa ya kai bantansa a 2027?
Insha Allahu rabbi, muna nan raye, muna raye da kai, za ku ji an sanar da cewa mun kayar da gwamnatin Abba Gida Gida a jihar Kano in Allah ya so yarda. Ai wannan ka je ka kalli abin da mutane suke faɗa mana. Duk inda ka ga an yi wata magana da shafi Abba, me jama'a suke cewa? Falle ɗaya ce. Wannan maganar da mutane suke faɗa, in Allah ya so yarda, suna faɗa ne da bakin mala'iku, kuma sai ta tabbata. Sannan ba a APC yake ba, ai a APC yake yanzu. APC ya koma Gandujiya ko ba ita ya koma ba? To ita APC Gandujiyar ba ita muka kayar ba ne a 2023? Sun ma a kare mana irin wannan mutuncin ba. Al'ummar jihar Kano da suka yi wancan aikin yanzu ba sa nan ne, ko ba su gane ba? Ai muna nan za mu ƙara kayar da shi in Allah ya so yarda.